Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce. Kashi na 36.
Cikin ɓacin rai Daddy ya ɗauko waya ya danna kiran Uncle Zaid. Yana ɗauka Daddy ya rufe shi da faɗa. Kai Zaid, kar ka mai da mu ƙananan mutane mana. Ka tara mu a nan ka ki zuwa. Kowa fa yana da abin yi. Haba. Daddy na iya jiyo sautin murmushin Zaid. Ya ce, "Kwantas yaya. I had to make sure my son is looking good. Yanzu dai ka juya damanka, ga mu nan muna kallon ka." Da sauri Daddy ya kallo daman nashi. Aiko sai ganin Zaid yayi sanye cikin shiga ta alfarma. Babbar riga ce milk kala. Rafiq a kusa da shi wanda yake sanye da farar shadda. Ta sha bakin aiki har da babbar riga. Sai Malesh da ya sa sky blue shadda, shi ma da babbar rigarsa. Wani farin ciki ya ziyarci zuciyar Daddy. Ya daɗe bai ga tilan ɗansa cikin wannan farin cikin ba. Duk da fuskarsa a murtuke take, kallo ɗaya za ka yi masa kasan yana cikin farin ciki mara misaltuwa. Tafiya suke yi cike da takama da isa. Suka je har gaba suka samu guri suka zauna bayan Zaid ya nemi alfarman mutane na latti da suka yi. Liman ya fara da cewa, "Ina waliyan ma'auratan? Su matso gaba." Uncle Zaid da wani ɗan ƙanin ne suka matsa gaba. Aka buƙaci sadaki. Zaid ya sa hannu a cikin aljihunsa ya ciro bandar ɗin dubu dubu, 100,000. Bayan an yi yadda addinin Musulunci ya tanada, nan dubbannin mutane suka shaida auren Rafiq Habib Lema da amaryarsa Nasiba Muhammad bisa sadaki ₦100,000 lakadan ba ajalan ba. Rafiq ya ji hawaye a kuncinsa, da sauri ya goge ya zaro wayar shi tare da tura mata text. Na aka shiga gaggaisawa ana taya juna murna. Rafiq ya ji daɗin ganin old friends ɗinsa a gurin ɗaurin auren, na university da na secondary. Ya san aikin Malesh ne, daga nan suka zarce Katsina Motel inda za a yi reception. Tun safe suka dawo gidan Nene, gida ya cika makil. Ta wurin ƙarfe 8 aka fara yinin biki. Nene ta yi kyau abinta cikin shiga ta lafaya. Sai wani kankan ba take yi wa ƙawayenta tsofaffi, irin ita jikata ta dangwalo arziki. Ana ta bawa ciki haƙƙinsa. Abinci sai wanda aka zaɓa. Amare na rawar kiɗin ƙwarya, Nena na taya su. Nena ta kalli Mimi ta ce, "Mimi ‘yar gayu, je ki hankaɗo min Sibi yanzu." Da sauri Mimi ta hanyar ɗaki. Usi ta miƙo mata wayarta don ta ji alamar shigowar saƙo. Tana duba wayar ta ga baby ne. Da sauri ta buɗe saƙon. "You are mine." Abin da ke cikin saƙon kenan. Wani farin ciki ya ziyarce ta, a hankali ta zame ta yi sujudu shukur don nuna godiyarta. Usi ta ce, "Ya dai?" Cikin sanyin jiki ta ce, "An ɗaura." Mima ta shigo ƙurya ta ce, "Wai me kuke yi ne? Yana ta ce ku bari ta iske ku a nan wallahi. Ku fito, baƙi na ta zuwa." Usi ta ce, "Sorry, sallah muka yi." Mimi ta ce, "Dan Allah ji an ɗaura miki ɗan kwali kin kwanci." Sibi ta ce, "Alwala fa na yi." Mimi ta harare ta ta hau gyara mata ɗan kwalin kanta. Suka fita, masu kiɗan ƙwarya na ganin su suka fara waƙa giringiɗishi. Yinin bikin Nene yayi armashi, har wurin bayan la'asar ba a bar zuwa ba. A nan ne aka kira Nene aka sanar da ita 'yan ɗaukan amarya za su zo. Nena ta leƙa can ƙurya ta ga Sibi rakuɓe tana ta faman kuka kamar ranta zai fita. Zuciyar Nena ta karye. Ta dai dake ta ce, "Ke kika ce kina so, da baki ce kina so ba da a baki dunkun ba. To kukan na meye? Tashi mu je in kai ki gurin babanki ya miki faɗa da nasiha." Aiko Sibi ta sake fashewa da kuka. Ta ba Nena tausayi sosai, dan ta samu ta shiga lallaɓa ta har ta ja ta suka yi falo, inda Abi da kawu Magaji ke zaune. Nena ta aika aka kira mata Ummi, aka gurfanar da Sibi a gaban Abi. Nena ta ce, "To Muhammadu, ga Sibi nan kai mata faɗa." Abi ya hamdala ya ce, "To Sibin ne. Allah ya yi yau na ga aurenki. Sibi, duk mai hankali zai yi duba ga lamarin aurenki. Kin shiga rayuwarsa a matsayin wata haske ba tare da ke kanki kin sani ba. Haɗuwarki da Rafiq har izuwa yau ita ce ƙaddararki. Abubuwan da kika yi domin shi kuma shine jarabawarki. Ki kasance mai ɓoye sirrin mijinki. Abubuwan da suka faru na daɗi da rashin daɗi, hakan ya zama ishara gare ki. Ina miki gargaɗi da ki riƙe gaskiya da amana. Kin taimaki mutanen nan, su ma sun taimake ki. Suna son ki sosai, kar ki zama butulu. Ki ƙaunace su da zuciya ɗaya. Na san ki da haƙuri. Ki ƙara akan wanda na san ki da shi." Nasiha mai ratsa jiki Abi ya ci gaba da yi wa ‘yarsa, tana ta faman kuka. Ummi ma na yi. Sai da ya gama ne ta sa Ummi ta ɗora mata akan na Abi. Kawu Magaji ya miƙa wa Sibi sadakinta, ya ce, "Ga haƙƙinki." Sibi ta kasa amsa sai da Nena ta sa hannu ta karɓa. Suna cikin haka sai ga 'yan ɗauka amarya sun zo. Suna guda sosai. Dangin mami da dangin su Daddy 'yan Azare ne sai mom ɗin Malesh. Bayan an gama 'yan surutai aka ba su amarya. Nena ta yafa lafayar ta za ta bi bayan su. Wata abokiyar wasanta ta ce, "Kai Amine ne, ba dai bin su zaki ba. Ke fa uwar amarya ce." Nena ta ce, "Yo saboda me? Ai wallahi kafa ta kafa Sibi in gaya miki." Ta bi bayan su da sauri. Gidan Habib Lema aka yi da Nasiba. Dama can za ta fara zama cewa Uncle Zaid. Saboda dalilinsa wanda shi da Rafiq kawai suka sani. Sun dai cewa mami tun kafin a yi bikin dama a nan za ta zauna. Saboda haka nan aka yi da amarya.
Ba abin da ke tashi sai guda. Sama aka yi da ita, aka kai ta ɗakin mami. Kan tsakiyar gadonta aka ajiye ta, inda take kuka a hankali. Sweet Z, ka huta kaji. Ba na son wata ta ganka ta liƙe maka a dinner ɗin nan na son. Cewar Aunty Z da take kwance da gingine tana waya da mijinta. Uncle Zai da ya dariya ya ce, "Cute Z, ki kwantar da hankalinki, ba wacce za ta gani. Kowa ya san ni fa ango ne. Don't worry, kin ji cute Z? I will keep myself for you alone. I love you so much. Gobe first thing in the morning zan taho. I can't wait to set my eyes on you." Murmushi mai sanyi ta yi, kalamansa sun kwantar mata da hankali. Sallama suka yi bayan ya shaida mata zai dinga turo mata pictures da videos ta WhatsApp. Beautiful, akwai sauran gate pass a gurinki? Mimi ta ce, "Wallahi handsome, duk sun ƙare. Wasu friends ɗin CB ne 'yan zauren Bibi Isa da Mimi B Novel Groups su ne suka zo, kuma duk na rabe musu gate pass ɗin. Anti kuma duka sai da kika basu? Mimi ta ce, "Duka wallahi, friends ɗin amarya ne. Daga wurare daban-daban, garuruwan su nesa da na kusa duk sun zo. They mean a lot to CB. Kaga dole a sama musu gate pass. Alright, ba matsala, bari in je in shirya ango. Please ki ce ma friends ɗinku su shirya. Immediately ana yin isha za a zo a yi kwasa ɗaya a tafi. Kin san abin ba African time, saboda haddasa daddy da friends ɗinsa. So everything has to be on time." Mimi ta ce, "Alright handsome, baka da matsala. Ana can ana yi wa amarya makeup. Mu kuma a shirye muke, ko muke jira. Alright bae, I love you. Me too, bye." A kan idan Nena mami ta ba ummin Sibi gate pass da yawa. Ta ce, "Gashi ke da mutanenki." Ummi ta ce, "Yanzu sai mun je?" "Eh mana, duk za a je. Har Alhaji da mutanen shi ma za su zo. Kin ga ke ma har da abi ɗinsa zaki." Gabaki ɗayansu suka yi dariya. To, wannan takardun da ake raba na meye? Mami da Ummi suka jiyo ta inda suka ji muryar Nene. Nene ta karaso ta ce, "Ko ba ku ji ba?" Mami ta ce, "Gate pass ne." Nene ta yamutsa fuska ta ce, "Menene hakan?" Mami ta ce, "Kati ne na shiga gurin dinner. Idan baka nuna ba, ba za a barka ka shiga ba." Nene ta ce, "Ina wai?" Mami ta ce, "Dinner kamar walima haka. Za a haɗu duka a ci abincin dare tare da murnar biki." Nene ta ce, "Tab, munafurci yasa ba a gaya min ba? Ya ake abu ba a sanar min ne?" Ummi ta ce, "Ki yi haƙuri, daman katuttukan ne nan, shine yanzu zan je gida a shirya a tafi." Nena ta harare sadakar tata ta ce, "Ba ni sunan." Da sauri Ummi ta miƙa mata katunan, duka jiki na rawa. Nena ta zaro ɗaya ta miƙa mata ta ce, "Mu je gidan. Zan ba wanda ya dace don kar a je su ba mu kunya. Sai wanda ya wankan suwa gane zai je." Da suka yi dariya, Mami ta ce, "To Nena, ku je ku shirya, da an yi sallar isha za a tafi." Nena ta ce, "Bari mu je da sauri." Suka fita tare da surukar ta Ummi. Mami kuma ta wuce falon daddy inda ake wa Nasiba makeup. Sanye take da turquoise blue wedding gown da dogon veil ɗinsa wanda House of Kaya suka ɗinka mata. Rigar ta haɗu iya haɗuwa. Anisa ce ke koya wa Nasiba yadda za ta yi tafiya gurin dinner ɗin. Mami ta shigo da sallama. Nasiba ta yi saurin sadda kai. Mami ta isa gabanta ta rungume ta. Ta ce, "Masha Allah, Sibi kin yi kyau sosai." Murmushi kawai ta yi. Wayar mami ta yi ƙara ta ɗauka. "Yeah, okay, we are ready as well." Mami ta kalli Linaz mai makeup. Ta ce, "Thank you Linaz, you have transformed my daughter." Linaz ta ce, "That's my job, ma'am. We bring out the beauty in you." Mami ta yi murmushi suka tarkata kayansu. Anisa ta ce, "I will show you the way out." Mami ta ce, "Daga nan ki kira min wayar Malesh. Rafik ya zo, ga Events Unlimited masu hoto. Ya zo a yi post wedding pictures kafin a tafi gurin dinner ɗin." Anisa ta ce, "Okay mami." Mami ta tsira Nasiba ido da kyau. Duk kunya ta kama ta, ta sadda kanta ƙasa. Mami ta kamo hannunta ta ce, "Nasiba, wallahi ina son ki, ina jin ki kamar Rafi'a. Kin yi kyau sosai. Allah ya albarkaci rayuwarku duka." A hankali ta amsa da amin. Ta ƙofar baya aka shigo da masu hotunan don ka a ɗauki hankalin mutane. Aka shigo da su ta baya suka hau sama falon daddy. Bayan gaishe-gaishe suka haɗa kayan hotunan su. Mami ta fita waje don kiran Rafik ko Malesh. Ta koci sa'a wayar Rafik ta shiga. "Hello Fik, kana ina?" "Mom, ina tsakar gida." "Oya ka shigo ciki, ka hayo sama. Ga Event Unlimited nan. Ka zo a yi post wedding pictures." Ya maraice kamar zai yi kuka. "Mami, ya zan shigo, mutane da yawa fa." Ta ce, "Ta baya fa za ka shigo." "Ni dai mami, I can't." Ta ce, "Ina Malesh? Ya rako ka mana." "Mom, Lesh ya je tattaro friends ina inda za a kwashe mutane a tafi at once." Ta ce, "Alright, gani nan zuwa in taho da kai." Ta sauka ƙasa ta ga Rafik, sanye yake da shiga irin ta Nasiba. Manyan kaya turquoise blue, ga hularsa, ya yi kyau fiye da tunanin mai tunani. Ga wani kamshi yana ta zubawa. Mami ta rungume shi tare da masa kiss a kumatu. Ta ce, "Yaro na ya girma." Sake rungume ta yi ta ja hannunsa har sama, ta sada shi da falon daddy, ta tura shi ciki. Sandarewa ya sanda ya hango sanyin idaniyarsa daga can gefe ana kashe mata hoto. Kallanta yake yi cike da so da ƙauna. Ya shagala da kallonta sai jiya mai ɗaukan hoton ta ce, "The groom is here, come over here." Hankalin Sibi ya koma kan Rafik. Gani yake yi ya fi kowa dace tunda yana da Nasiba.
Ita ma hakan ne, dan yau ya mata kyau matuƙa. A hankali ya taka har gunta yana mata kallo ƙasa-ƙasa. Ta sadda kanta ƙasa, ya sa hannu ya ɗago fuskarta. Ya kai bakin shi kan kumatunta ya kissing a hankali. Daburcewa ta yi, lokaci guda ya sa hannayen shi duka biyun ya riƙe kafaɗinta. Idan ta a rantse ta buɗe su a hankali. Cikin murya ya raɗa ya ce da ita, "Calm down baby, I got you." Mai hoto ta ce, "Oya Romeo, shall we?" Kai kawai ya ɗaga mata, na aka fara kashe musu hotuna kala-kala. Karfe 8:10 na dare. Kowace ta samu gurinta a mota, motoci aka kawo sun fi 20. Yawancin manyan duk sun tafi, Mami da aminanta sun wuce, ‘yan mata ne dama suka rage. Rafik da Sibi a bayan motar Uncle Zaid, Mimu da Malesh a gaban motar. Usi na motar Faisal, wani friends ɗin su Malesh. Tun farkon bikin suke haɗe, kuma da alamu suna son junansu. Nena ta shiga gidan da sauri, tana murna ga motoci nan ba su tafi ba. Dama sai da ta tabbatar ta sallami kowa a gidanta kafin ta fito. Daga ɗan nesa ya hango ta, a zuciyar shi ya ce, "Nene? Ina take tunanin zata?" Wata zuciya ta ce, "Dina." Da sauri ya girgiza kai. In dai ka bari matan nan ta je gurin dinner ɗin nan, to sunan ka sorry, za ta kwafsa maka. Ta ba da kai gaban friends ɗinka. Za ta baka kunya gaban manyan mutane. You have to stop her from coming. Unless your name will turn to apology. Gargaɗin da zuciyarsa ke masa kenan. Da sauri ya buɗe ƙofa ya ce, "Zan dawo," ya fice. Ba wanda ya lura da ita, da sauri ya tare ta, ta yashe baki. A su Dunkum da manyan kaya, kaga yadda ka yi? Ya murmushi ya ce, "Ban kai ki ba ai." Nena aka ji daɗi, ta ce, "Allah ko? Ga motoci nan, bari in darje in shiga." Da sauri Rafik ya ce, "No, no ne. Mami ta ce ki rufe mata da wasu kaya." Nena ta ce, "Wasu kaya kuma Dunkum?" Ko ya ce, "Ina jin kayan da za ta raba mutanenta ne. Suna ina?" Ya ce, "Suna ɗaki. Ka je ka ɗauko min, kar a tafi a bar ni." Ya ce, "Wa zai tafi ya bar ki ke da kike da ango?" Nena ta ji daɗi, ta ce, "Mu je mu kwaso." Suka juya hanyar ɗakin Rafik. Rafik ya buɗe ɗakin shi, Nena ta shiga ta ce, "Ina kayan suke?" Ya ce, "Duba kewaye." Aiko tana shiga ya saurin fita ya sa mukulli ya kulle ƙofar. Bata lura ba, illa ma cewa take, "Ina kayan suke Dunkum?" Yana fita ya ba motocin gaban gidan signal da su fara tafiya. Aiko duk masu motoci suka kunna motocinsu. Da sauri ya hau tasu. Malaysia ta da motar shi suka bar harabar gidan suna masu kunna fitilun motocinsu. Abin nasu yayi kyau matuƙa. Convoy ɗin ya haɗu. Haka suka wuce NYSC Hall, inda a nan ne za a yi dinner. Kan uban can, cewar Nene da ta fuskanci Dunkum ya kulle ta a ɗakin shi. A convoy suka isa har NYSC Camp Hall. Suna isa Malaysia kira mom ɗin shi ya ce sun iso. Mom ɗin ta sanar da MC Lubna Sufyan. Nan MC ta buƙaci kowa da ya miƙe tsaye don shigowar amare. DJ ne da makaɗi mai asharalle. Nan da nan DJ ya saki waƙar Nura M Inuwa ta amarya. Mom ta fito ta haɗa kan amaren. Layi biyu ne, ɗaya na mata ɗaya na maza. In twos za a shiga. Rafik da Sibi a tsakiya. Of course Mimu ce a gefen Malesh, su ne a gaba, Usi kuma da Faisal a bayansu. Malesh ya yi kyau sosai, kayan shigen na Rafik ya saka. Abokan ango masu ji da kai, duk ba za su wuce shekarun Rafik ba, sai shan kamshi suke yi, ko dan sun ga suna da kyau sun haɗu ne oho. Ƙawayen amarya ma sun sha kyau abinsu sun gaji. Anko suka yi na atamfa mai touches ɗin ja, sun ɗaura jan head, ga kuma amarya da ango sun yi turquoise blue, abin duk sai ya ba da kala. Mom ta ce da Mimi, "Oya yarinya, ku fara shiga da taku kun ji?" Ta kashe wa Malesh ido. Dan suka fara taku suka yi hall ɗin, aiko sauran suka bi su a baya. Fuskar Rafik ba yabo ba fallasa, shi dai ba murmushi yake ba, kuma shi ba ɗore fuska yi ba. Suna shiga hall ɗin gaban Sibi ya faɗi, ganin haɗuwar hall ɗin ga idon mutane a kansu. Hall ɗin babba ne kuma cike yake makil. Rafik ya lura da ita. A hankali ya sakalo hannunsa cikin nata. Ɗumin hannunsa kawai ta ji a nata. Da sauri ta kalle shi ya kashe mata ido. A hankali ya ce, "I got you." Idon ya kai kan Ummi, Mami, Abi da Dadi a can gaba. Duk kunya ta lulluɓe ta. Za ta zame hannunta, Rafik ya matse hannun. Ya ja ta suka ci gaba da tafiya har sai da suka je suka zauna wurin da aka tanada domin su. Kafin aka fara gudanar da shirye-shirye. Dadan Malesh aka buƙata da ya buɗe taro da addu'a. Alhaji Habib ya zo ya welcome speech. Sannan aka buƙaci babban abokin ango da ƙawar amarya don su fito su ba da takaitaccen tarihin ma'aurata. Muhawara ya kaure tsakanin Mimi da Usi. Mimi ta ce, "Oya Usi, tashi ki je ki jawabi kan amarya." Usi ta ce, "Tabɗi, kin san dai ba zan iya magana a gaban crowd ba ko? Ai ke zaki, so ki je, don't waste time." Mimi ta harare ta ta ce, "Dan an ce baki da hayaniya ko?" Suka yi dariya. Malaysia ta so ya zo kusa da Mimi, suka jera suka yi kan stage ɗin a tare, abin sai ya burge mutane. Malaysia fara magana. "My name is Mahmud Ali Umar, and Rafiq is a brother from another mother. We have been together for 20 years. Rafiq is a" Nan ya shiga zayyano duk wasu abubuwa da ya sani akan Rafiq. Ya kuma koɗa shi tare da yi masa fatan alkhairi.
Rafik ya taso ya rungume Malesh tare da bubbuga bayansa ya raɗa masa a kunne, "Thank you, brother." Mimi ta fara ba da bayani akan Sibi. Ta faɗi kyawawan halayyarta ta ƙare da mata fatan alkhairi. Aka tafa musu. MC ta ce kafin su tafi sai sun taka rawa. Nan Siraja mai asharalle ya fara waƙe Malesh babban abokin ango da amarya Mimi yar gayu. Sun ɗan taka za su koma, MC ta ce, "Are you couple?" Malesh ya ce, "Yeah, we are." Ta ce, "You suit each other." Suka yi murmushi, aka tafa musu suka koma mazauninsu. Aka gayyaci ango da amaryarsa a fili. Maroƙi sai kirari yake wa ango. Mom ta hau sama dan Rafik da Sibi sun ki tashi. Ita kunya, shi kuma bai son hayaniya. Sai da mom ta je ta sako da su. Wannan karan DJ ne. Waƙar Work ta Rihanna aka saka musu. Dukkaninsu tsaye suka yi, ba mai rawa. Mom ta raɗa wa Fik a kunne, "Spray her." Ta wuce ta zauna, aka ba su su kaɗai a fili. Hannu ya sa cikin aljihu ya ciro bandar ɗin 'yan 1,000 ya fara mata liƙi. Nan Daddy da abokanansa suka zo suka liƙa musu kuɗaɗe masu yawa. Rafik ya gaji, ya kama hannun matarsa ya ja ta suka koma mazauninsu. Na aka ba abokan ango da ƙawayen amarya fili su rawa. Tagumi ta rafka hannu biyu tana tunanin irin dukan da za ta yi wa Dunkum idan ta samu ta fito. Ita zai ciwa fuska? Dan kar da je launching din shine zai kulle ta dan bakin hali? Agogon ɗakin ta kalla ta ga ƙarfe 9:15. Ji ta ana buɗe ƙofar ɗakin da mukulli. Da sauri ta miƙe ta laɓe bayan labule. Dan ya watan cin uban Dunkum ne ya shigo. Fitowa ta daga bayan labulen ta ce, "Zaidu bawan Allah, kai ne a nan baka je gun fatin ba?" Da mamaki ya ce, "Ne me kike yi a nan?" Ta ce, "Ba wannan shegen yaron ba ne ya kulle na a ɗakin dan ya tsane ni, wai dan kar in je gurin fatin." Zai dai cewa kenan. Cikin faɗa ne ta ce, "Waye fa banda fitsararren ɗanka Dunkum?" Zai da ce, "Shi Rafik ɗin ne ya kulle ki? Saboda me to?" Ta ce, "Ahab, saboda ya tsane ni mana." "A'a ne, ki bar cewa haka. Bari in ɗauki abu mu tafi." Ta yi murmushi ta ce, "Yauwa Zai da bawan Allah." Da sauri zai ya buɗe wardrobe ya ciro wata envelope ya ce, "Mu je nenan mu. Kai nenan mu kin yi kyau wallahi." Daɗi ya kashe ne. Ta yi ihun murna tare da juyi ta ce, "Ai na sani wallahi, kai ma ka yi kyau sosai. Da ma Zainabu tana nan ta ganka." Yana tafiya tana bin shi a baya. Ya ce, "Ai ta ganni." Ta ce, "Ta ina? Ko ta zo ne?" Ya ce, "A wallahi ta video call. Ita ma ta sa na makara." Nena ta ce, "Me kuma video call?" Suka shiga mota, zai da fara mata bayanin video call. Yanzu lokaci ne na nishaɗi, inda aka gayyaci Baban Chinedu da Baba Ari su fito don su sa mutane nishaɗi. Baba Ari ya fito ya karɓi mic, ya dinga yi wa ango Rafik kirari, ya dinga zazzago zance. Har gaban Rafik ya je yana ta masa surutai. Cikin muryarsa ya ce, "Ango Rafik, ka sha kamshi. Me zaka ce game da wannan rana?" Ya sa mai microphone ɗin daidai bakinsa. Kamar ba zai yi magana ba, can kuma ya ce, "Kana da hayaniya." Ai ko duka hall ɗin aka kwashe da dariya. Baba Ari ya ce, "Abin ya zo in ji mai tsoron wanka. Amarya Nasiba, sai kin yi da gaske don mijin naki ehem ehem." Aka sake kwashewa da dariya, banda Rafik da ya murtuke fuska. Nasiba ta kalle shi ta sake dariya. Ya sa hannu ya muntsine ta ta ɗanyi ihu da ɗan ƙara. Yana ɗaga ido idonsa ya sauka akan Nena da Uncle Zaid. Baki buɗe a hankali ya ce, "Akwai damuwa." Ɓacin ran Nena duk ya ɓaci da ta ga tsaruwar hall ɗin da manyan mutanen da ke ciki. Ihu tai tare da shewa ta taka haɗuwar da Sibi da Rafik suka yi. A da sauri ta ƙarasa gurinsa tana washe baki. Sibi ta miƙe ta rungume Nene ta fara ƙwallon farin ciki. Nena ta buɗe baki ta ce, "Kwalliyar 150,000 ɗin zaki jiƙa da hawaye? Maza share hawayenki, ina nan tare da ke." Ta kalli Rafik tana masa murmushi dan ya mata kyan da bai taɓa yi ba. Ta tuno abin da ya mata, nan da nan ta galla masa rara. Mai hoto da gurɓatacciyar Hausa ta ce, "Mama, tsaya a miki hoto." Nan Nena ta pose, aka fara kashe mata hotuna. Nena har da riƙe ƙugu duk cikin style. Sannan ta tunkuɗe Rafik ta zauna a tsakiyarsa aka yi musu hoto. Hada dundu ta sakar mai a baya ba tare da Sibi ta gani ba. Takaici ya hana shi motsi. Murya Uncle Zaid ta kauraye hall ɗin, inda yake ba wa ango da amarya shawara yana musu nasiha. Nena ta ji wani irin daɗi. Da sauri ta bar gurin su Sibi ta ƙarasa gurin Uncle Zaid. Cewa take, "Zai da bawan Allah, ka bani abin magana in yi. Assalamu alaikum jama'a. Suna na Amine na Mamman." Rafik ya dafe kanshi da hannayensa biyu cike da takaici. A hankali ya ce, "Lord have mercy. What is this crazy woman doing?" Sibi ta ɗan ƙofo a hankali ta ce, "Baby, it's your day, be happy, don't be sad." Murmushi ya ce, "Ina son ki, kin ji?" Murmushi ita ma kawai ta mayar masa. Nena ta ci gaba da cewa, "Shekaru na 60 da ɗoriya, ni ce kaka amarya wato Sibi. Duk da wasu ba su so a ganni a gurin nan ba, har kulle ni suka yi a cikin ɗaki. To da yake ta Allah ba tasu bace, sai gani a filin nan, hantarsa sai ta fashe." Ta ƙarashe tana mai hararar Rafik, shi koye murtuk ya ɗauki annurin fuskarsa. Nena ta ci gaba da surutun da ƙarshe ta yi wa ma'aurata addu'a da fatan zaman lafiya. Nan da nan hall ya kace me da tafi. Da yawa Nena ta burge su ta ba su dariya.
DJ ya sa mata waƙa. Ta ce, "Kai ni raba ni da wannan waƙa kafiran. Sirajo, kaɗa min moli moli." Aiko kaman jira Sirajo mai asharalle yake yi suka fara kiɗa. Nan Nena ta fara taka rawar moli moli. Nan da nan guri ya kace me da tafi. Abi ya dafe kanshi yana tunanin yaushe Nena za ta bar wa'annan abubuwan. Nena ta burge kowa. Wani abokin Daddy ya ce da Daddy, "I like this woman. This is what we call entertainment." Dan shi a ganin sa Nena yar wasan kwaikwayo ce aka gayyato. A tare suka yanka haɗaɗɗen kek ɗin da Ummu Sudais ta yi musu. Cikin kunya Sibi ta sa mai a baki, shi ma ya guntula ya sa mata. Dan aka hau tafi. Rawa ta kace miya tsakiyar hall. ‘Yan asharalla suna yi, DJ na yi, dukkaninsu kowa yana nuna tasa bajintar. Rawa ko Nena kamar za ta karya ƙugu. Liƙi kam an yi, an watsar da kuɗi. Daga nan kuma aka hau refreshment, wato cin abincin dinner ɗin. Babu ne kawai babu a cikin kayan abincin. Na aka yi serving kowa, kowa ya ci ya sha. Nena ta ce, "Tab, amma Dunkum ya so ya tafka min asara. Da ba ni za a yi wannan shagalin. To Allah ya tsare ni daga munafuncinsa. Shege sai kyau kamar shi yayi kansa." Na kusa da ita suka tuntsire da dariya. Abinci ake ta ci, kowa na fita haƙƙin kansa. Rafik kuwa gurin ya gama isassa, so yake yi kawai ya gan shi a gida. Ya gaji da rawa, ya gaji da hayaniya a gurin. Fuska yawa Uncle Zaid, Uncle Zaid ya bashi haƙuri da ido. Haka taro ya tashi lafiya, komai yayi daidai, abin sai wanda ya gani, abin sai son barka, sai fatan Allah ya ba ma'aurata zaman lafiya. Da asuba Zaid da Rafik sun daɗe suna magana, sosai yake masa faɗa da nasiha. Rafik ya murmushi ya ce, "Uncle Z, you don't have to worry about anything. I love baby so much, I won't hurt her. I assure you that." Zaid da ja kunnen Rafik ya ce, "In my presence her name is Nasiba. Idan a bayan idona ne, call her whatever you want. In ka so ka kira ta jaririya ma ba baby ba." Rafik ya dariya ce, "Are you jealous?" Zaid da taɓe baki ya ce, "Ina da Zainab ɗin?" Rafik ya dariya. Alhaji Habib ya shigo. Bayan gaisuwa Zaid ya ce, "Ya yanzu fa zan wuce Kaduna. Ba za ka bari sai gobe ba?" Da sauri Zaid ya ce, "Tab." Alhaji Habib ya dariya ya ce, "Da kowane gida ka zaɓa waɗan naka. Gara tun wuri aje a furnishing ya ɗauki matarsa su koma can." Zaid ya ce, "Yaya, akwai ɗan shirin da nake musu, nan da wani ɗan lokaci kaɗan za ka je." "All right," cewar Alhaji Habib suka fice. Uncle Zaid ya ce da Rafik, "Kai kuma ka yi wasibin magana. In ta amince to, in bata amince ba sai ku je ku dawo. Daidai yadda kuka sai ka sanar da ni." Ya rungume shi ya ce, "Thank you, you are the best. Shut up, boy." Suka yi dariya. Tare suka hau sama gurin mami. Uncle Zaid ya mata sallama, ya yi wa Sibi da Anisa sallama. Ya wuce gidan Nena, ita ma ya sallame ta. Ta masa addu'a sosai. Ya ɗauki Abi da Ummi da Anan suka wuce Kaduna. A yau Lahadi 'yan nesa suka koma garinsu, 'yan biki aka watse. Nena ta takarta ta koma gidan Lema, don kwana ɗaya da ta yi ba tare da Sibi ba, da sai take jin ta babu daɗi, sabo turken wawa. Karfe 9 na dare ta ji sako ya shigo wayarta, ta buɗe. "Baby, I'm hungry." Ta kalli Nena ta buɗe baki sai surutu take mata, tana bata labarin 'yan biki. Ta ɗan muskuta, ta miƙe ta ce, "Nena, ina zuwa." Nena ta tsuke fuska ta ce, "Ina zaki je a daren nan?" "Hamma zan dafa wa indomi." Nena ta taɓe baki ta ce, "Ke Sibi, ki fita a idona. Ke baki iya ɗan jan ajin nan ba? Miji ya kira ki jiki na rawa zaki kai kanki? Tun kafin ki tare? Wa ya ce miki haka ake yi?" Sibi ta buɗe baki cike da mamakin Nene. Ta ce, "Nene, me haka kike faɗa? Yunwa fa yake ji. Nene, laifi ne don zan kai masa abinci? Ai mijina ne ko?" Nena ta buɗe baki. "Eh lalle Sibi, wuyanki ya isa yanka. Idanki ya fanɗare. Ke kin auri Dunkum, za ki gaya mana ke mai miji, ke daɗi miji. Ke don ubanki mutunci nake neman miki." Wayarta ta sake ringing. Da sauri ta hanyar ƙofa ta ce, "Ni abinci na ce zan kai masa, ba wani abu ba." Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!